Technology da dama da suke kan wayoyin Android, wayoyin Vivo ne suka fara shi. Vivo. Wannan Vivo ba wannan ba. Vivo ne kamfanin waya na farko da suka fara yin pop-up camera a kan wayoyin Android. Ta 2018, wannan shine wayan da kamfanin Vivo suka yi, wanda a lokacin ba wani kamfanin waya da suka taɓa yin irin wannan. Ɗaya daga cikin technology kuma da yake yawo a wayoyin Android yanzu shine fingerprint a kasan screen. Wannan abu ne da kamfanin Vivo suna daga cikin kamfanin da suka fara shi, idan ma ba su suka fara ba. Idan kai mai son ɗaukan bidiyoyi ne, kamfanin Vivo su suka fara kawo abin da ake kira da gimbal camera stabilization a waya. Waya na farko da ya fara zuwa da wannan shine Vivo X50. Wannan waya ne da yake da kyamara, ko gudu kake za ka yi bidiyo da shi kuma ba za ka ga bidiyon ka yana rawa ko yana shaking ko na makamanci haka. Idan muka zo ɓangaren fast charging, kamfanin Vivo ba a bar su a baya ba, suna daga cikin kamfanonin da suka kware kuma suka daɗe suna yin abin da ya shafi fast charging a wayoyinsu. Akwai wayoyin Vivo da suke caji akan 50 watts, sannan kuma wireless, ba wai da caja ba. Ɗaya daga cikin abin da aka san Vivo da shi yanzu shine kyamarori masu kyau, sannan kuma design, display da kuma technologies da yawa da ba za ka samu akan wasu wayoyin Android ɗin ba. To idan za ka sayi Vivo, sai ka sayi irin wannan, ba irin wannan ba.